أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin dafa'i, sirrin dafa'i mai ƙarfi daga mayu ko jinnu, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ya zamanto cewa ka yi amfani da wannan sirrin, kana amfani da shi, Allah Ubangiji zai baka kariya daga dukkan wani abubuwan da ya shafi mayu ko jinnu da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun tsatsakin tsamiya, tsatsakin tsamiya ake samowa, sannan sai a samu tsatsakin kawari, sai a je a samu tsatsakin kawari, sannan sai a samu alki. Alki shine alum, amma wannan zaka gan shi fari tsul ɗin nan. Wannan alum da yake fari, za ka gan shi fari sosai. Na'am, shine alki. Idan aka samu wannan abubuwa guda uku nan, sai a dake su. Amma wannan alki din kar yayi yawa sosai fa, kaɗan kawai ake buƙata a saka a ciki. Sannan idan aka samu wannan abubuwan nan guda uku nan, sai a dake su, a dake su sosai. Idan aka dake su, sai a shanye su ya bushe. Idan ya bushe, sai a kara dake shi. Idan aka kara dake shi, sai a tankade ya koma gari. Na'am, idan ya koma gari, sannan sai a rubuta waɗannan ayoyin. Aya ta farko shine Bismillahir Rahmanir Rahim, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Zaka rubuta kafa 41. Sannan sai ka rubuta Suratul Falaki kafa uku, Suratul Nas kafa uku. Wannan rubutun shine zai a wanke shi. Idan aka wanke wannan rubutun, wannan garin abubuwan da aka dake garin, sai a dan zuba kaɗan a ciki, ya dan kamar minti 10 haka. Idan ya dan jike, sannan sai a sha. Idan aka sha, sai a rage ragowa, sai a shafe jiki. Haka za a dinga yi. Ana yin kwana 7, ana yin kwana 21, ana yin kwana 41. Amma idan kana so abin ya shige ka sosai, ya ratsa ka sosai, sai ka ɗau kwana 41. In Allah ya so ya yarda, idan ka yi amfani da wannan sirrin, Allah Ubangiji zai kare ka daga dukkanin sharrin wani jinno ko mayu da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a namba wayan mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.